بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Muna yi wa Allah godiya, Ubangiji mai rahma mai gafara. Muna salati ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da alayensa da sahabansa da duk wanda ya bi tafarkinsa zuwa ranar kiyama. A cikin ganin daman Allah madauki sarki ya sake dawo da mu a cikin wannan shiri mai sunan Annujum Online TV, wanda muke karanta littafin Riyadu Salihin na Imamin Nawawi. Muna fasara gurgudun abinda malamai suka karantar da mu na fasaran waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan aiki mai albarka, insha Allah, mun kai babin da malam ya ce babun fi sabr, babin da ke karantar da mu muhimmancin haƙuri a cikin rayuwar musulmi, rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira, bi ma'ana abin da zai aikata na kekawunsa na duniya da abin da zai aikata kuma na neman lahira. Yana buƙatar haƙuri ƙwarai saboda ya dace a cikin aikace-aikacensa, ya dace a cikin bautansa, ya dace ya shiga sahun waɗanda Allah zai saka musu a ranar kiyama don haƙurinsu. Mun karanci hadisai masu yawa, muna roƙon Allah ya sa mun fahimce su kuma mun ci wato riba na wannan karatu ko waɗannan karatutuka. Kuma muna roƙon Allah madauki sarki ya sa wato mu ribanci wannan aiki mai albarka duniya da lahira. Na daga cikin hadisan da suka rage a ƙarƙashin wannan babi, malam ya ce: وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنها ستكون بعدي أثرة وأمور تنكرونها. قالوا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما تأمرنا؟ قال: تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم. متفق عليه. والأثرة الانفراد بالشيء عمن له فيه حق. Wannan hadisi malam ya ce daga Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: innaha satakunu ba'di athara. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake annabi ne, manzo ne, a cikin maganganunsa, a cikin karantarwansa, shi ko da yaushe annabci yana bayyana. Shi ya gaya muku abin da bai faru ba tukuna, she ku iske shi idan lokaci shi ya kai, gashi na faruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: innaha satakunu ba'di athara. Lalle bayana tafi lahira, abin da zai kasance ko kuwa na daga abin da zai kasance, abin da aka ce masa athara zai faru. Menene asara ko athara? Malamai suka ce al-infiradu bi shay amman lahu fihi haqq. Abu ne namu na mu duka, shi wani ya dibiya hannu kai ya mai da shi nashi ne shi kadai, ko kuwa shi da mutanensa, shi da makamantansa, ko mutanen gidansa. Manzo sallallahu alaihi ce wannan za a yi shi bayan shi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya faru a cikin tarihin musulunci bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, halifai da sarakuna da mabiyansu ko koyan bayansu su ma sun aikata wannan abu wanda muke da shi yau a cikin rayuwarmu na yau da kuma wurare da dama a cikin duniya gaba ɗaya. Athara na al'umma ne, shi mai shi mai da shi nashi, shugaban kasa ne, sarki ne, liman ne, Shugaba na wani lamari ne wanda aka bar masa amana, shi ya mai da amanan nan nasa ne shi kadai da shi da iyalinsa. Athar kenan. Shi ka ga waɗanda aka mallaka musu koko aka bar musu amana, shansu koko cinsu da shansu suna wato barna, suna israfi, tufafinsu ana israfi, wurin kwanansu ana israfi, komin rayuwansu suna barna, saboda sun ɗauko abin da ba nasu ba ne. Shi Allah bai taimaka musu su sa waɗannan amanoni inda ya dace da su da zai haifar da alkhairi gare su, don asalin ba nasu ba ne. Shi ka ga suna barna, suna tabziri, barna, israfi. To wannan shine athara. Manansa wannan labari na bakin ciki ne manzo Allah sallallahu alaihi ke gaya masahabansa don su gaya mana abin da zai faru a cikin rayuwar mu, ko ya faru daga gabaninmu kuma yana faruwa yau, na gaba shi da rahma Allah zai fi na yau. Allah kiyaye. Shine athara. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kafi haka, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa umurun tunkirunaha. Banda athara akwai al'amura da za su faru su ma waɗanda suke ba ku kaunansu, ba ku son su, amma sun faru. Shi sa ku jira su, al'amura makamannin wanda na koro, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na athara, mutum ya fifita bukatansa akan na al'umma, alhali ko abin da yake biyan bukatansa da shi ba nashi ba ne, na al'umma ne. Zai faru al'amura da dama ba ku kaunansu, amma za su faru a cikin jarrabawa na Allah madauki sarki ga bayinsa. Qalu, suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzo Allah suka ce masa, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fama ta'muruna? Idan wani abu kamar haka lokacinsa ya kai hal yana faruwa, me kake umurtar mu da shi? Me za mu aikata? Me kake gan za mu kama a lokacin na musira? Qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tu'adduna al-haqqa alladhi alaikum, kuna bayar ko ku bayar da hakkin da ke kanku. Wani hakki ke kanku? Shine yi ma shugabanni ta'a da biyayya har wa yau, ko da sun dibiya hannu akan amananku, sun ci sun sha ba da ku ba, sun sa tufafi, sun zauna manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci ba da ku ba, har wa yau ku yi ta'a, yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace tu'adduna al-haqqa alladhi alaikum, kuna bayar da hakkin da ke kanku, as-sam' wa ta'a, ji da riko, kuku ji da ta'a, ku ji ku yi ta'a, ku yi biyayya, ko da kun gan wani abu kamar haka ya bayyana, shine al'athara. Ku yi haƙuri ku yi ta'a, ku yi haƙuri ku yi biyayya, ku yi ji da kuma yin ta'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tas'aluna Allah alladhi lakum, abin da yake naku da ba baku ba, ku roka Allah ya baku. Ya Allah, abin da yake naku ne ba baku ba, Allah zai baku. Bi ma'ana ku roke shi, bi ma'ana ku huskantar da bukatanku ko bukatunku zuwa ga Allah. Amma su sarakan, don tsoron fitina, don tsoron bala'i, su shugabannin, don tsoron fitina, don tsoron bala'i, kada ku yi musu rashin ta'a, kada ku yi musu rashin ji da mikuwa. Ku ci gaba kuna musu ta'an da manzon Allah ya umurce ku da shi, ko Allah ya umurce ku da shi da manzonsa, ko da ba su ba ku daga hakkinku da ke hannunsu, saboda a yi zaman lafiya. Malam ce wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A cikin hadisi farko ga Annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Ya fada a lokacin da ya fada babu athara. Shi ya ce athara za ta faru bayana. Abin jama'a wani ya kebe makansa, sauran suna wahala ko sun mutu ba ruwan shi. Wannan, in ji manzo Allah, zai faru bayansa ne, kuma gashi na ya faru. Yanzu batun athara ba she wani ya kuma tambaya ko an kuma yi wani karin bayani za a gane cewa akwai athar ko babu. Yana nan, athara ta faru. Wannan annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Abin da ya faɗa lokacin da ba shi nan ya faru lokacin da, wato lokacin ya shigo, bi ma'ana a lokacin da lamarinsa ya kai, to shi kenan shi ya faru. Annabci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi, kamar yadda ya saba, ga hikima ta bayyana. A lokacin da yake cewa, da aka tambaye shi, "Fa ma ta'muruna, me kake umurtar mu da shi idan mun ga haka?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Tu'adduna al-haqqa alladhi alaikum." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mu je mu yake su ba. Wai ku ku bayar da hakkin da ke kanku na ta'a da biyayya. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Ku roka Allah ya baku abin da ya kamata ya biyo ta hanyar sarakuna ko kuwa shugabanni. Allah zai baku. Hadisi na gaba, Malam ya ce, wa an Abi Yahya Usaid bin Hudayr anna rajulan min al-ansar qala, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ala tasta'miluni kama ista'malta fulanan? Faqal, innakum satalqawna ba'di athara, fasbiru hatta talqawni ala al-hawd. Muttafaqun alayh. Wa Usaid bi dammi al-hamza, wa Hudayr biha wa biha muhmala madmuma wa dad mu'jama maftuha. Wallahu a'lam. Wannan hadisi daga Usaid bin Hudayr, wanda ake masa kunya Abi Yahya. Allah ya kara masa yadda, ya ce, anna rajulan min al-ansar, mutum daga mutanen Madina, wani mutum daga cikin mutanen Madina, qal, ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ala tasta'milni aw ala tasta'miluni kama sta'malta fulanan? Shin ba za ka bani aiki na dokan amanan mutane, shugabanci, kamar yadda ka ba wani wanda ba ambace sunan shi ba? Faqal, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innakum satalqawna ba'di athara. Ku sani fa ku za ku iske bayana abin da ake ce masa athara. Shugabanni suna fifita bukatunsu akan mabiya, su dora hannu akan amanonin mutane mabiya, ba za su ba su hakkinsu ba. Wannan zai faru. In ya faru, fasbiru, ku yi hakuri, ku ci gaba da hakuri yau da kullum. Kada ku yi musu fito na fito saboda tsoron fitina. Ku yi hakuri hatta talqauni alal haud, hal ku iske ni a wurin mashayar wanda ake ce masa alhaud. Alhaud, kamar da malamai suka faɗa, abin da ake ce ma alhaud a hadisi, tuluhu shahr wa arduhu shahr. Rafi ne, mashayar ne na ranar ƙiyama, a matsayin ko kuwa a wurin tsayuwan hisabi, tsayuwan tambaya. Bi ma'ana inda za yi mana hisabi, za yi mana tambaya. Allah ka gafarta mana, Allah ka yassare mana hisabi. A wannan matsayi ga fargaba, ga bakin ciki, ga damuwa, ga kishin ruwa, to lokacin Allah zai ba mu ikon shan daga wannan rafi da ake ce masa alhaud. Bi ma'ana lokacin da mutane suka fi bukata shan ruwa, wanda wai fadinsa tafiyan wata daya, tsawonsa tafiyan wata daya. Sa'an nan kuma kofuna na shansa ga walkiyansu da yawansu kaman taurarin sama, kaman taurari. Bi ma'ana suna da yawa kuma suna da haske. Ana zuba a cikin wannan ruwa mai daɗi, ana kara masa ruwan Kautsar, wanda yake Kautsar shi cikin aljanna yake. Alhaud ba cikin aljanna yake ba, fagen hisabi shi yake. Kautsar yana cikin aljanna. Ana diba ruwan Kautsar ana zuba ma haud saboda haud ya karu kyau, kanshi da haske da daɗi. Wanda dama Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi cewa yana fari kamar nono, yana da zaki kaman zuma, ba ma kaman zuma ba, ya fi zuma daɗi, kuma ya fi madara, ya fi nono fari. Alhaud kenan. To, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ce mana, fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haud, har ku iske ni akan mashayar nan na haud, in shayar da ku, a ba ku izini a cikin cetona, ko don cetona a ba ku izini ku sha daga ruwan nan. Allah ya ba mu, Allah ya ba mu, Allah ya sa mu raka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan mashayar, wanda hadisi ya faɗa, in ka sha daga haud, ke da kishirwa kun rabu hal abada. Kana shiga aljanna, babu kishirwa. Kana cikin aljanna, kana kurbi don abin da zaka kurba, kana kurba ne don jin daɗi, amma ba don kishirwa ba. Alhaud kenan. Daga nan malamai suka ce mana, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fasbiru hatta talqauni alal haud, ku yi haƙuri har ku haɗu da ni akan haud, akan mashayar nan. Ma'anansa, idan mutum ka yi haƙuri a cikin rayuwanka, a cikin kashe fitina da gudanar da sha'anin addini, aikace-aikacen ibada da himma a cikin bautar Allah Madauki Sarki, da haƙuri a cikin yin haka, na daga cikin abin da Allah zai karrama ka ya baka akan haƙurinka, shine ya shayar da kai daga ruwan haud tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fasbiru hatta talqauni alal haud. Saboda haƙurin nan zai sa a baka izini da izinin Allah Madauki Sarki ka haɗu da annabinka Annabi sallallahu alaihi wasallam daga mashayar da ake ce masa alhaud. Mana ce hadisi na muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sa wannan darasi ne yana karantar da mu cewa shugabanni a cikin jarabtar Allah Madauki Sarki ga bayinsa, sai a same su wasunsu suna fifita bukatunsu akan bukatun al'umma. Bai damu da wani yana wahala ba, ba ruwan shi. Shi da mabiyansa, mataimakansa da 'yan gidansa, idan sun more, sauran ku yi ta wahala, shi bai damu ba, ba batun ku ake yi ba. Kuma daga fahimtan darussa ta rayuwa, a cikin jarabtan da Allah ke yi ma bayinsa, Allah na shugabantar da wasu mutane ne akan jama'a, akan mabiyansu, don jan kunnen mabiya. Allah ya kiyaye. Sai ka ga wani, ka yi mamaki ya aka ya zama shugaba, shugaban kasa ne, shugaban garinsa ne, shugaban unguwansa ne, saboda a ja kunninsu. Shi yasa idan kun iske shugabanku ba shi da mikuwa, ba shi da alkhairi, bai damu da ku ba, kuna mutuwa yana rawa can, to ya kamata ku rungume Allah da istighfari, ku roki Allah ya gafarta muku. Balle mu musulmi, zai yi mu da arna ne, shugaba watakila ba ma musulmi ba, amma Allah ya dora shi ne saboda wato a dandana mana wato azaba. To lokacin da muka gan haka, mu musulmi ya kamata mu yawaita istighfari, Allah ya gafarta mana. Malamai suna koro mana tarihi Abdul Malik bin Marwan, daga cikin sarakunan musulmai na da, Ya tara mutanensa ya tambaye su, kuna so mulki na, shugabanci na a kanku ya kasance kamar irin na Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da makamantansu? Suka ce na'am, muna so haka nan, suna murna kamar za a sake musu mu'amala. Shi shugabai ce, kuma ku kasance a gare ni yanda mabiyan Abubakar da Umar radiyallahu anhuma da makamantansu suka kasance, ni ma na zama muku kaman Abubakar da Umar. Na'am. Kama takunu yuwalla alaikum. Yanda kuke za shugabantar da wani akan ku, bi ma'ana yanda kuke shugaban ku kenan. Shi yasa in kun gan shugaba bai mike ba, to laifinmu ne a tsakaninmu da Allah, ya kamata mu tuba, mu dawo ma Allah madauki sarki da istighfari. Kuma mu musulmai muka san wannan, wanda ba musulmai ba, wanda muke faɗan ga bai san shi ba, kamar Alkur'ani ya faɗa, wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Na'am, kamar haka ne muke shugabantar da wasu azzalimai akan wasunsu saboda abin da suka kasance suna shirfantawa, abin da suka kasance suna aikatawa. Daga jan kunninsa shine a dora azzalimi akan azzalimai. Wallahu musta'an. Hadisi na gaba, malam ce, wani Ibrahim o wani Abi Ibrahim Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama في بعض أيامه التي لقي فيها العدو انتظر حتى إذا مالت الشمس قام فيهم فقال: يا أيها الناس، لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. متفق عليه. Wannan hadisi, kamar da malam ya faɗa, daga Abdullahi bin Abi Aufa, wanda aka yi masa kunya Abi Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wasu kwanakinsa na yakin da ya yi haduwa da makiyi a cikin yaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya shiga fagen yaki, intazara hatta malat shams, ya jira ne, bi mana ya jira ne har rana ta karkata ko ta karkata zuwa ga bangaren faduwanta, bi mana har lokacin azafar ya wuce, na ko kuwa lokacin azafar ya shiga. Bai soma yakin nan rana na sai tsakiyan sama ba. Don me? Saboda zafi, ya rage ma kansa, ya rage ma mabiyansa zafi, ga zafin yaki, ga zafin rana, kuma a samu daman yin sallah kafi a soma. Ko da yake ana cikin yaki, so da yawa tafiya, wato ana cikin yanayin yaki ana ya hada salloli a yi. To amma da a jinkirtar da yakin, idan lokacin sallah ya kusa zuwa ga bayan lokaci ya shiga, a yi sallah da a shiga, daga sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma nan abinda hadisi ya fi ishara a kansa shine saboda ya rage musu zafin rana, ya rage ma mayaka sahabai radiyallahu anhum, ya rage musu zafin rana, shi ya jira har rana ta karkace zuwa ga wurin faduwanta, bi mana lokacin azafar ya shiga da bayan haka. Lokacin qama fihim, shi ya tashi mike Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabansa, faqala, shi ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al'adu, kada ku ce Allah ya sa mu hadu da makiyi. Kada ka roki Allah ya sa ka hadu da makiyi wai saboda kai jarumi ne, mai karfi ne, baka tsoro, ko kana da makamai. Ai makiyi ke baka san jarumtarsa ba da karfinsa da makamansa ba, kuma baka san yakin nan ma ya za kare ba. Shi yasa daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la tatamannaw liqa al'adu, Kada ku yi addu'an haduwa da makiyi. Was'alullah al'afiya, kuma ku roki Allah lafiya. Lafiya anan, lafiyan akidanku, lafiyan addininku, lafiyan jikinku, lafiyan zukatanku, lafiyan hankalinku. Bi ma'ana hankalinka mike, zuciyanka mike, lafiyanta kalau, tana karban gaskiya, ta saura yau da kullum da izinin Allah da yardansa, tana kan kyakkyawan akida. Ba za ka yadda ba zai faru wani ya zo ya rude ka da rubabbiyar akida ba. Na'am, lafiya kenan da ma'ananta mai fadi. Allah ya ba mu lafiya. Hadisi ce was'alullah al'afiya, domin bayan yaqinin ji hadisi, yaqini shine wato karshen imani ko kuwa karfin imani da abin da imani ke haifar da shi, abin da ke nuna wani na da imani, yaqini kenan. Bayansa babu ni'iman Allah akan bawansa da yake lafiya. A kiyaye maka zuciyanka saboda wato akidanka ta saura lafiyanta kalau. Cututtuka na munafinci da hasada da kiyayya da gaba a wanke maka su daga zuciyanka saboda zuciyan ta miƙe, hankalinka lafiyansa kalau. Idan wani ya turo wani rudani game da addini, game da rayuwanka, ka gane ka sallame shi. Allah ka ba mu lafiya. Hadisi ya ce fa idza laqitumuhum fasbiru, kada ku nemi haduwa da makiyi, amma idan kun hadu da su, in ya faru kaddaran Allah, ganin dama Allah, yaki zai faru, to ku yi hakuri, ku yi hakuri lokacin. Na'am. Idza laqitum fi'atan fathbutu, idan kun iske jama'a mayaka a fagen yaki, ku tabbata. Kuma ba za ku yi tabbata ba sai da hakuri. Daga nan shi hadisi ce fasbiru, idan kun hadu da su a fagen yaki to ku hakura. Wa'lamu, kuma ku sani fa, annal jannata, cewa aljanna tahta dhilali suyuf, aljanna tana karkashin inuwowin takuba ne. Bi ma'ana sai an shiga fagen yaki da makamai ake samu aljanna. Bi ma'ana ana samu aljanna da sauki idan an shiga fagen yaki. Kamar da malam ya faɗa, da an kashe mutum fagen yaki, zafin kisa ma, zafin a soke shi ko a yanka shi ko a halbe shi ba zai ji shi ba idan yaki na fi sabilillah. Thumma qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hutuban nasa, yace Allahumma munazzil alkitab, ya Allah mai saukar da littafi alqur'ani ko mai saukar da littattafan sama, wa mujriyas sahab, mai gudanar da girgije, wa hazimal ahzab, mai rinjayan kungiyoyi, mai rinjayan kungiyoyi, kamar da kungiyoyin da suka hadu masu adadi da yawa wato a Madina, ji malamai tarihi suka ce sun fi 10,000 da suka tattara a Madina, in ji su wai sun zo su rufe kan Annabi sallallahu alaihi wasallam da mabiyansa so daya a gama da wato ganin su, bi ma'ana ba za a kara ganin su ba, ba za a kara jin motsin su ba. Sai Allah madauki sarki ya kore su. Allah na ce ma da manzon sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa hazimal ahzab, mai rinjayen kungiyoyi, bi ma'ana sun hadu don su yi barna, sai Allah ya rinjaye su. Ihzimhum, Allah ka rinjaye su, wansurna alaihim, Allah ka yi mana nasara a kansu. Bi ma'ana wannan darasi yana karantar da mu sari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fagen yaki, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi yaki yana kokari ya nisantar da wasu wahalu, wasu gajiya da ba su da alaka da yaki. Don asalin yaki gajiya ne, fargaba ne, tsoro ne, shakka babu. Amma wani gajiya kuma daban a kara ma mayaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kokari ya nisantar da su daga barin kowane irin gajiya wanda bai da alaka da yaki gaba daya. Da haka she ya jinkirtar da yakin har rana ta dan yi sauki a sanani, bi ma'ana cikin sanani karfinta ya zo kasa. Sa'annan kuma manzo Allah sallallahu ya kasance daga sunnansa yana yawan hutuba ma sahabansa, ba irin na hutuban Juma'a, amma ba Juma'a ba, bi ma'ana ya tashi miƙe a tsakaninsu ya yi musu magana saboda ya sallame shaitan a hankulan mutane. Shaitan da zai zo ya rude mutum, to ga magana Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallaman makiyi ko kuwa Iblisa, shaitan, kuma mai shi na dawo ga fahimta da sauraron Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake in ka cale mabiyanka da rashin karatu lokaci mai tsawo, wato wani abin rafkana, rashin kula, bid'a da shirka, wal iyazu billah, zai yi ya same su, saboda ga kanan ga su ba ka yi musu wazi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, la tatamannu liqa al-adu, kada ku yi addu'an haduwa da makiyi. Wannan babban darasi ne, yana nuna mana ba jarumci ba ne ka ce mu hadu wai saboda yaki fi sabilillah. A'a, yana haduwa ne ko kuwa haduwa yana faruwa ne ganin daman Allah, amma kai kada ka nema. Shi yasa mu roki Allah zaman lafiya ko da yaushe a cikin rayuwarmu. Kuma idan Allah ya kaddara haduwa da makiyi, to lokacin wai ai hakuri. Kuma mu san cewa idan yaki ne fi sabilillah kuma na gaskiya, to mu sani fa sakamakonsa ga wanda ya mutu a ciki da wanda ma bai ma mutu a ciki ba, ya saurin miƙe akan akidansa, karshensa aljanna ne da izinin Allah madauki sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana cewa munzil kitab, mai saukar da littafi, tawassuli kenan. Yayi tawassuli da littafi ko kuwa mai saukar da littafi shine Allah madauki sarki. Mujriyas sahab, tawassuli kenan da mai saukar da ko kuwa mai gudanar da wato girgije. Hazim al-ahzab, tawassuli na har yau da Allah madauki sarki, wato wanda yake ya rinjaye ko yana rinjaya kungiyoyi komai yawansu komai karfinsu. To wannan darasi ne yana nuna mana mu ma idan mun tashi yin addu'a sai mu yi amfani da tawassuli wanda yake aka sharanta mana. Kada mu yi tawassuli da abin da ba sharanta mana ba. Har daga ci abin da ba sharanta mana ba, mutum ya ce albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba mu, Allah ba mu. Wanda yake Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba she wato an gaya mana za mu gane yana da albarka ba. Ko kai ko ni muna da albarka, balle Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka'idan wato na shari'a, wato dokan shari'a shine ba rokan Allah da albarkan wani. Ana tawassuli da Allah madauki sarki, ana rokan Allah madauki sarki da kyawawan ayyukan da ke da kanka kai, ko kuwa da sifofin Allah da sunanakinsa. Ka ce, ya Allah mai girma mai daukaka, ba ni. Ya Allah mai gafartawa, ka gafarta mini. Ya Allah mai ilimi, ka ilmantar da ni. Ya Allah mai arziki, Alfattah, ka bude mini, ka bani arziki, Arrazzaq, ka bani arziki. Haka ake tawassuli. Gashi nan daga nan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tawassuli da mai saukar da littafi, tawassuli ne. Mai gudanar da girgije, tawassuli ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya karantar da shi kenan, kuma abin da Alkur'ani ma ya karantar kenan. Kamar ana tawassuli da kyawawan ayyuka, ana tawassuli da sifofin Allah da sunanakinsa, kamar da Alkur'ani ya fada, ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. An mai shi ya yi tawassuli da kyawawan ayyukansa cewa ya ji mai kira, mai wazi, annabi ko wanda ya sa matsayin annabawa ko suka gada annabawa na daga manyan malamai suna kira cewa a yi imani da Allah madauki sarki, sai muka yi imani. Kane imani nan da kai nan, sai kai tawassuli da shi cewa faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Tawassuli kenan wanda yake na shari'a. Yasa hadisi ya kunsa wato amfani masu yawa. Ubangiji Allah madauki sarki ya sa mu gane. Ina ji nan ne za mu dasa aya, kuma karshen babin ga kenan da malam ya ce masa babun fi sabr. Idan Allah ya so ya yarda, sabon mako idan mun sake haduwa, za mu karanci bab as-sidq. Ubangiji Allah ya sa mu gane, Allah ya taimaka mana, Allah ya karba mana. Masu taimaka wannan shiri, Ubangiji Allah ya taimaka musu.
Waɗanda muka san su da waɗanda ba mu san su ba, ya isa musu cewa Allah ya san su. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Dan uwanmu kuma a nan gidan ga mai albarka, Mr. Yusuf, Ubangiji Allah ya taimaka masa, shi ma Allah ka buɗe masa, kai masa arziki mai yawa mai albarka, 'ya'yansa Allah kai musu albarka, ka hada shi da alkhairi duniya da lahira. Allah ya sa mu da shi mu raka juna a cikin alkhairin duniya da lahira. Mu ma almajiran da muke karantarwa, Ubangiji Allah ya kara mana fahimta, kuma Allah ya sa abin da muke faɗa yau da kullum ya kasance mu ma muna aiki da shi kafin mu karantar. Waɗanda kuma suke sauraron mu, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa su ji su yi aiki da shi, ya hada mu subhanahu wa ta'ala a cikin alkhairi gaba ɗaya dukkan mu. Kuma marigayenmu na daga malamai da attajirai da dattawa da iyayenmu maza da mata, Allah ya ji kan lahiransu. Malaminmu Sheikh Musa Agoro har yau har gobe, da Malam Junaid, da shekaran jiya rasuwan da aka yi daga kasuwa Malam Lari, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, da manyan malamanmu na can lokacin da wancan lokacin da suka bar duniya, da na yau da na kullum, har da mu ma Allah ya ji kanmu idan wato lokacinmu ya kai mu shiga rahama Allah da gafaransa subhanahu wa ta'ala, ya hada mu a cikin aljanna al-firdaus al-a'la min aljanna. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.